Ana kallon yaƙin, makamai masu linzami, tsagaita wuta da tarukan manema labarai. Amma a ƙarƙashin duk wannan, cikin shiru ba tare da an lura ba, wata babbar matsala daban tana tasowa. Wata matsala da bata shiga kanun labarai ba, ba ta da fashewa ko bidiyon firgitarwa. Amma wannan matsalar za ta shafi kowane mutum da ke kallon wannan bidiyo. Domin ba batun filin yaƙi ba ne mai nisan dubban miles, wannan batun tattalin arzikinka ne, farashi da rayuwarka ta yau da kullum. Mutanen da ke tafiyar da gwamnatocin duniya suna fatan ka ci gaba da kallon da abin da ke faruwa a fili. Saboda haka yau mu juya idonmu daga abin da ake nuna mana, mu duba abin da ke ƙonewa a zahiri. Ka tsaya har ƙarshe, domin ɓangaren ƙarshe shi ne ya kamata ya fi damun kowa. Mu fara. Akwai wata mashigar ruwa a ƙarshen tekun Farisa. Faɗinta mil 21 ne a mafi ƙanƙantar wurinta, sunanta mashigar Hormuz. Ta cikin wannan mashigi ne kashi 20% na man fetur ɗin duniya ke wucewa kullum, wato kashi ɗaya cikin biyar na abin da ke motsa tattalin arzikin duniya. Masana'antu, manyan motoci, jiragen sama, duk suna dogaro da shi. Idan Amurka ta shiga yaƙi da Iran, aka rufe mashigar Hormuz, Turai na samun kashi 40% na man jiragen sama ta wannan hanya. Kusan rabinsa zai ɓace cikin dare ɗaya. Yanzu duniya na rasa ganga miliyan 15 na mai kullum saboda wannan katanga. Yau za mu yi magana game da mutumin da ya faɗi abin da mutane ba sa son ji. Sunansa Fatih Birol, shugaban Hukumar Makamashi ta Duniya. A ranar 18 ga watan Afrilu ya hira da Associated Press. Ya ce a Turai akwai man jirgin sama na kusan makonni 6 kacal, ba watanni 6 ba, ba shekara ba, makonni 6 kawai. Ya kira wannan mafi girman rikicin makamashi da tattalin arzikin duniya ya taɓa fuskanta. Amma manyan kafafen yaɗa labarai sun ba shi sakin layi biyu kawai suka wuce. Mu ba za mu wuce ba. Hukumar Filayen Jiragen Sama ta Turai ta aika saƙon gaggawa ga Hukumar Tarayyar Turai: idan ba a buɗe mashigar Hormuz cikin makonni 3 ba, ƙarancin man jiragen sama zai zama gaskiya. Wannan wa'adi ma ya riga ya wuce. Farashin man jirgin sama a Turai ya kai dala 1,800 kan ton guda, mafi tsada a tarihi. Kamfanonin jiragen sama suna dakatar da wasu hanyoyi, suna ƙara kuɗi, suna rage kujeru. Rikicin ba wai yana zuwa ba ne, ya riga ya iso. Ana cewa ni ba na Turai, me ya shafe ni? Ga dalili: idan kaya suka ragu a wani wuri a duniya, farashi na tashi a ko'ina. An riga an tabbatar da cewa zirga-zirgar jiragen sama zuwa daga Amurka za ta ragu. Ƙananun kujeru, farashi mai tsada ga masu tafiya. Amma ba jiragen sama kaɗai ba ne. Man jirgin sama da dizal daga matatun mai iri ɗaya suke fitowa. Idan man jirgin sama ya yi ƙaranci, dizal zai yi tsada. Idan dizal ya yi tsada, duk abin da mota ke ɗauka zai yi tsada: abinci, magani, kayan gida. Kana biyan kuɗin wannan yaƙi tun yanzu, sai dai ba ka gani a rasit tukunna, amma za ka gani nan gaba. Ga wani ɓangare da ba a cika magana a kai ba. Fiye da kashi 30% na takin zamani na duniya daga ƙasashen Gulf ake fitarwa ta Hormuz. Idan mashigar ta rufe, manoma ba za su iya sayen taki ba. Idan manoma ba su iya sayen taki ba, farashin abinci zai tashi: biredi, masara, alkama da komai. Wannan ba zato ba ne, lissafin kasuwanci ne. Yaƙi guda, katanga guda, mashigar ruwa guda ta rufe. Mai ya tashi, abinci ya tashi, dizal ya tashi, jirage sun ragu. Amma masu alhakin hakan suna kan mimbari suna cewa nasara ce. Shugaban Makamashi na Duniya ya yi gargaɗin cewa makonni 6 suka rage. Farashin mai ya kai tarihi, sarƙar abinci na girgiza. Amma manyan labarai har yanzu tsagaita wuta da tarurruka ne a gabansu, saboda tsagaita wuta labari ne na iko da hotuna masu kyau, amma rikicin mai labari ne na sakamako da talakawa ke ji. Bambancin abin da ake nuna maka da abin da ke faruwa shi ne muke bayyanawa. Yaƙin Amurka da Iran ya rufe Hormuz, Turai na da man jirgin sama na makonni 6 kacal. Dizal na ƙaruwa, farashin abinci na hawa.
Jirage ana rage su, sarƙar matsalar ta fara. Daga Tekun Farisa zuwa kasuwar abincinka, famfon mai da aljihunka, wannan ba yaƙi mai nisa ba ne. Yaƙin ya riga ya shiga tattalin arzikinka. Idan wannan bidiyo ya nuna maka abin da kanun labarai suke ɓoyewa, ka tura wa wani yanzu. Mutumin da yake tunanin wannan yaƙi bai shafe shi ba. Ka rubuta ra'ayinka a ƙasa. Kana ganin gwamnatoci za su warware wannan kafin makonni 6 su cika, ko mafi muni yana nan?